Barima, labarin ribatar zuciya. Washe gari haka na tashi, maganganun ƙanwata na yi min kai komo a ƙwaƙwalwata, ɓangare guda kuma zuciyata na ta saƙa min yadda zan yi na sanar da ita ɗin. Haka na yi ni a gida ban fita ba, daga cikin ɗakina sai kuma ragowar ɓangarorin gidanmu. Dahun so, Allah ya raba mu da soyayya cikin duhu, domin soyayya cikin duhu wahala gare ta. Na ayyana hakan a raina. A wannan ranar ba ni na ga Maryam ba sai misalin ƙarfe 5 na yamma, sannan ta zo gidanmu. Haka kuma ban san ta shigo ba ma sai da ta shigo ɗakina. A lokacin ta shiga ina kwance ni kaɗai a kan gadona, hoton ta rungume a kan ƙirjina ina tunaninta. Tun lokacin na kwanta ɗin na kan duba hotonta lokaci-lokaci domin ƙarin shauƙi da yake gare ni. Sallama ta da na jiyo ita ce ta sanya na hanzarta ɓoye hoton a ƙarƙashin matashin kaina, sannan na sauka daga kan gadon na nufi wajen ƙofar ɗakin da nufin buɗe mata ta shigo. Lokacin na ganta a tsaye a bakin ƙofar ba ƙaramin razana na yi ba, saboda yanayin kwalliyar da ta yi ta sanya ta ƙara min kyau fiye da lokacin baya da nake kallonta. Ba mamaki kuma hakan na da nasaba da yawaita tunaninta da na riƙa yi a wannan ranar. Babban yaya? Ta faɗa game da kashe ni da tattausan murmushin firgita samari. Sanda zuwa gimbiya, na faɗa lokacin da nake ƙoƙarin maida mata da martanin murmushinta. Yau kuma ni ce gimbiya saboda zolaya? Aike ɗin ce, sunayenki a wajena suna da yawa. Saboda na jima da lura a mafiya yawan lokuta kikan sauya min tamkar hawainiya. To sunayen nawa har guda nawa ne? Ya danganta da yadda kika sauya da kuma yanayin da na ganki. Ni ɗin ko? Ƙwarai da gaske. Kai kuma kaga sai naga kamar ba haka ba ne. To ya ne? Sai nake ganin kamar dai kawai nema kake yi ka zama daga irin 'yan mazan nan da ke bani mamaki, a mafiya lokuta kuma sai su bani dariya. Waɗanne irin 'yan maza kenan? Irin 'yan mazan nan da ke ce mun ina ruɗa su a duk lokacin da na yi kwalliya. Sai da na ɗan dakata na ɗan lokaci, wanda hakan ya bata dama ta nemi guri ta zauna, sannan daga bisani na dawo da kallo na gare ta. Ke ma kenan kin sani kina ruɗa 'yan mazan? Haka dai suke cewa. Kin ga kuwa idan har haka ne to ki sanya ni daga cikin waɗanda kike ruɗarwa. Ha ba yaya, Allah ma ya kiyaye. Menene abin Allah ya kiyaye? Idan har da gaske zan riƙa ruɗa irin ku, ai sai na daina kwalliyar. A ai kuwa sai dai ki daina. Ni kuma kaga bana fatan daina yin kwalliya. To sai ki daina fatan ruɗa irin mu. To yanzu idan irin mu suka daina kwalliya, to su waye za su riƙa yi? Masu son ruɗa 'yan maza? Yaya kenan, ta faɗa ba tare da ta tanka ba, wanda hakan ya sanya shiru shiga tsakaninmu. Yaya bari na koma wajen Umma tun da yau Asama'u ba ta nan. Daman na tambaye ka ne Umma take gaya min kana cikin ɗaki yau babu inda ka je, shine na ce bara na zo na duba na ga ko lafiya. Haka ne, kin kyauta. To, da yaushe za ki koma gida? Ai tun da abokiyar hirar ba ta nan, kai ma ka san ba zan jima ba. Idan kin tashi tafiya ki biyo ta nan zan baki saƙo. Na faɗa kai tsaye ina kallonta. Saƙo kuma wa zan kaiwa? Ki dai sai kin dawo ɗin. To ka bani mana yanzu tunda bana tunanin zan ƙara mintuna 5 a gidan nan. Me zai hana ki jira Asama'u ta dawo? A'a, ba zan jira ta ba. Ko wajen da ta je yana da nisa ne? A'a, babu nisa domin Umma ce min ta yi ta tafi shan ice cream. To ke saboda me ba za ki jira ta ba? Saboda ita ma ta tafi bata jira ni ba. Yanzu da gaske tafiya za ki? Ka daina kokwanto.
Cikin sanyin jiki na nufi wajen da na ajiye saƙon. Farin ambulon ne ƙunshe da wata farar takarda da na ɓata lokaci wajen zana hoton ƙayatacciyar fulawa tare da gajartaccen saƙo kamar haka. Me yasa wasu sun kasance cikin haske, amma hasken ya gaza haska tunaninsu, yayin da wasu ke a cikin duhu amma duhun ya gaza makantar da ganinsu? Me yasa kike gujewa masu neman ki da alkhairi yayin da wasu ke neman sa? Me yasa kike gaza gane ni tare da fahimta ta a matsayin mai son ki har lokacin da na galabaita ina mai kururuwa tare da zubar hawaye a inda babu mai rarrashi na, har sai da ya zama na kunnuwa sun doɗe, gani ya ɗauke, magana ta yi ƙaura, babu abin da nake iya ji da gani tare da furtawa sai kalmomi masu nuni da begenki a zahiri, a ɓoye, a farke, cikin bacci, ina mai sambatu tamkar zautaccen da zautuwarsa ta hana duniya gazgata kalamansa a matsayin mai hankali, har hakan ya haifar masa da takaicin zuciya yana mai ƙawazuccin samun abin yadda. Me yasa kika kasa fahimta ta zuwa yanzu da na bayyana kaina gare ki da kalmomin bege maɗaukaka? Ina mai neman agajin da ki tallafe ni, kada ki guje ni. Mecece wannan kuma kamar wasiƙa? Ta buƙata tana kallonta lokacin da na ɗauko. Ita ce, na faɗa a gajarce sannan na ci gaba. Sai dai akwai wasu sharuɗa da nake son gindaye miki kafin na kai ga baki saƙon. Kash, kayi rashin dace, ta faɗa da murmushi. Me kenan? A tsorace. Ban faye bin sharaɗi ba a duk lokacin da aka gindaya shi gare ni. Ina mai tabbatar miki da wannan karon na wajabta miki bin wannan sharaɗin. Sai ka yi addu'a Allah ya sa na iya, kuma Allah ya sa kada na yi maka ƙauyanci. Ta faɗa tana dariya. Dariya da take yi ce ta bani tsoro, domin a duk lokacin ta ce da ni za ta yi min ƙauyanci, to tana nufin za ta ƙi yin abin da ta ce za ta yi, ta kuma aikata abin da take so. Haka ne ya sanya ni ma na ƙirƙiri dariyar ina kallonta. Ni ma idan kika yi min ƙauyanci sai na rama tun da na iya. Aw, haka ma za ka ce? Yi mana. To sanar da ni sharaɗin, ina sauraro. Sharaɗin shi ne idan har na baki wannan saƙon kada ki sake ki baiwa wani ko wata daga abin da ke ciki, ma'ana sana abin da ke ciki daga ni sai ki. Ka ce abin sirri ne. Yi, ashe kin gane? To ba ni. Sharaɗi na biyu shine ba zan baki ba sai kin je kin yo sallama da Umma. Daidai lokacin da muka isa farfajiyar gidanmu da nufin mata rakiya, muka hango Asama'u ƙanwata ta shigo zuwa cikin gidan. A guje Maryam ta nufi wajen ta riƙe da takardar tana dariya. Tana isa gare ta suka rungume juna. A haka na ƙarasa gare su. Wato da tafiya zaki? Asama'u ta buƙata da dariya. Haka ne, kuma yanzu ma da kika ganni ba fasa tafiyar zan yi ba. To saboda me ba za ki jira na dawo ba? Saboda me kika tafi Well Care ba tare da kin sanar da ni cewa za ki ba, kuma ba ki jira ni ba? Wato laifi ne kenan don na je Well Care ban sanar da ke ba? To ni ma laifi ne kenan don zan tafi gida ban jira ki ba? Haka ma za ki ce? Haka dai na ce. Suka sake kwashewa da dariya. Yaya za ka bari ta tafi? Asma'u ta dawo kaina. Cewa ta yi za ta tafi. Ya baka hana ta ba? Ya ake hana mai ƙafafu tafiya? Shi kenan kai ma ka goyi baya kenan? Shiru ya ratsa tsakani, hannunsa na dama riƙe da na juna. Wannan fa menene nake gani a hannunki kamar wasiƙa? Asma'u ta buƙata tana kallon hannunta na hagu. Ita ce, ta faɗa sannan ta juyo ta kalle ni muka haɗa ido.
Ba ƙaramar bugawa zuciyata ta yi ba a wannan lokacin, domin kuwa na tabbatar da wuya idan har asiri na bai tonu ba. Waye baki? Ba ni na gani? Asma'u ta faɗa lokacin da ta miƙa mata hannu da nufin karɓa. Kada ki bata, na ambata haka cikin tashin hankali. Saboda me baka son na bata? Ya muka yi da ke? Kai ma me na ce maka? Muka tsaya tsawon lokaci muna kallon juna yayin da zuciyata ke cike da takaici da fargaba. Oho, na fahimta abin sirri ne, Asma'u ta faɗa tana tafa hannunta. Babu wani sirri ‘yar uwata, taho mu je ki taya ni sanin abin da ke ciki, ta faɗa lokacin ta ƙara matsawa kusa da ita. Maryam, bana son haka, kada fa ki min haka, na so mu faɗa cike da ɗaga murya. Kafin na ankara sun ruga zuwa cikin gida suna dariya. Ke Maryam, Maryam, Asma'u. To ba zarce ko ina ba sai cikin ɗaki na, inda na kasance cikin zulumin abin da zai faru bayan sun riske abin da ke ciki. Ina ta shigo cikin ɗakin, sai dai yanayin fuskarta ne ya soma bani tsoro, kasancewar yadda na ganta babu walwala. Ya kuma aka yi, ni ma na buƙata raina a ɓaci. Dama zuwa na yana gaya maka Maryam ɗin ta tafi, ta faɗa tana kallo na da alamun takaici a tare da ita. To shine me? Shine na zo na gaya maka kayi kuskure. Tsuru-tsuru na yi ina kanta na kasa magana. Ashe daman kana son Maryam baka gaya mun ba? Shiru ne ya amsa mata, yayin da ni kuma abin da bugun zuciyata babu abin da nake ji. Me yasa ka sanar da ita baka gaya mun ba? Shiru ya sake amsa mata. Hakika yaya, ina mai tabbatar maka da kuskuren da ka yi, kuma ina mai fargabar sanar da kai cewa ka yi ganganci, domin yanzu gashi nan ka sanya ta bar gidan nan tana kuka. Cikin sauri na miƙe daga zaman da nake saboda kaɗuwa, yayin da na ji kusan ko'ina na jikina ya soma kyarma. Hakika a yanzu na fahimta kasancewa ka mai bayyana mamakinka a fili baya nufin komai face rashin sanin abin da saƙonka zai haifar tsakaninmu da Maryam. Don haka ina mai tausaya maka, duk da yake nima na cancanci da a gabatar da tausayawar gare ni. Koma dai menene, ya tabbata baka san wace ce Maryam ba, baka san tsayawarta akan ra'ayinta ba, amma a yanzu za ka so sani. Sai dai ba na yi maka fatan ranar da za ka fahimci cewa shayi ruwa ne. Ni kaɗai ce na san wace ce Maryam fiye da kowa a duniya, domin ina baka tabbacin cewa na san Maryam fiye da uwar da ta haife ta. Da a ce baka yi garajen sanar da ita ba, ka sanar da ni, da ina da abin da zan taimaka maka da shi, da na sanar da kai hanyoyin da za ka kama Maryam da zuciyarta ta hanyar da ba za ta iya kaucewa buƙatarka ba, domin ni na san irin maganganun da ta fi so, kallon da ta fi so, yabon da ta fi so, da ma irin turaren da ta fi so. Amma duk da haka bana nufin buƙatarka ba za ta kasance mai yiwuwa ba, sai dai kawai za ka ji jiki matuƙa, don haka sai ka shirya jajircewa. Kuma ni ma na yi alkawarin taimaka maka da duk abin da zan iya don ganin haƙarka ta cimma ruwa. Ba tare ta tsaya jin wani abu daga gare ni ba, naga ta juya da nufin barin ɗakin. Sauka farar takardar daga hannunta zuwa kafet da ke cikin ɗakin ne ya tabbatar min da Asama'u ta karanta saƙon, kuma Maryam bata tafi da saƙon nawa ba. Menene ya sanya bata tafi da ita ba? Ita ce tambayar da na yi wa kaina, wacce nake da tabbacin babu wanda ya san amsar sai Asama'u. Babu yadda ban yi ba wajen ganin bakina ya buɗe, amo na muryata ya samu isa ga kunnuwanta domin ta dawo ta gaya min dalilin da ya sa Maryam ƙin tafiya da wasiƙar, amma abin ya gagara. To tun lokacin da haka ta kasance tsakanina da Maryam, na daina ganinta, ta daina zuwa gidanmu, ni kuma na kasa zuwa gidansu, wanda hakan ya sanya ta yi wa idanuna nisa, na daina yin tozali da ita, Sai tarin hotunanta da ke tare da ni a kowane lokaci. Kullum ni kenan cikin zulumi da kewar zuci, shauƙin tana ƙara yawaita gare ni, ƙishirwar son tana ƙara tsananta tare da ni. Kuma wani abun baƙin ciki, na gaza kai kaina gare ta, na zamto abun tausayi, babu mai tausayawa da jajantawa gare ni sai ƙanwata. Kullum tare take da ni, idan za ta je wajenta takan sanar da ni, kuma idan ta dawo takan gaya mun yadda suka yi. Yau mun yi zancen ka ni da Maryam. Maryam ta ce na gaida mata da saurayinta. Yau Maryam ta ce tana son zuwa gidan nan ta gaishe da mama, amma wai kunya ka take ji. Baka san wani abu ba, zuwa na ka bani wasiƙan nan. Yau Maryam da kanta ta ce na kai mata, tana da buƙatar bita. Ya kamata ka je gidan su Maryam tun da ita ta kasa zuwa.